Kina ji ko? Ina fatan kuma kin san makasudin zuwanki gidan nan.
Na sani, Hajiya.
Za kuma ki saki jikinki ki duk abin da ya dace ki. Yanzu dai wannan ya rage naki. Ki tsaya ki mai da hankali mu samu biyan buƙatar mu, komai insha Allah kuma zai ci gaba da daidaita.
Insha Allah zan yi dukkanin abin da ya kamata in yi.
Good luck.
Thank you.
Ga ta dai simi simi kamar za ta yi abin arziki. Ba gidan girma dai ta yi mai Allah ya sake ansa sunan pretty ɗin dan ga kinan dai fes da ke yanzu. Ban san gobe ba.
To me yasa zaki ce haka?
Saboda yawancin ku maza ba ku da tabbas.
A wannan dai kawai kina faɗa ne, ai mata aka
Sake tunani.
Kenan zan duba yiwuwar haka insha Allah.
Ni zan tafi.
To, bari in je da kai.
Ina jinki, kin sa ni a gaba sai kuka ke, me faru?
Gaskiya ni Hajiya ba zan auri wanda ya kasa sanin ina ƙaunarsa ba. Kwata-kwata baya so na.
To ke da wannan shine damuwar ki, zaki sani a gaba kina ta wannan kuka? To kin ga kwantar da hankalinki. Ba dai Habib ba ne? Ba dai Habib ba ne? To ni ne miki alƙawarin sai kin aure Habib. Ni ɗin nan sai na tsaya akan magana na sai an yi auren nan, kuma sai ya soki, kuma duk duniyar nan Habib ba shi da matar da ta wuce ki.
Allah Hajiya.
Da gaske nake miki. Ke ma kina da matsala ne. Kwana biyu duk kwalle ki tayi kaɗan. Amma ina shi, ina wannan, ina wani kike Habib. Waye shi? A minti nawa zaki gama siya zuciyarsa?
Jiya fodan ne ya ƙare.
Za a siye miki. Haba ko kefa. Amma haka kawai ki tsaya kina tuni sharar kuka akan wannan yaron? Me aka yi aka yi shi?
Ina son shi ne.
Kuma da kika ce kin fasa auren? Ina tambaye ki Latifa, ki gaya min me tsakaninki da Habib.
Wallahi Hajiya, ba abin da yake tsakaninmu da shi.
Kin tabbata?
Allah.
To yanzu tun da na yi na yi da ke ki gaya min gaskiya, kin ki ki gaya min gaskiya. Duk ranar da dubinki ta cika na gane wani abu, to ranar sai kin gane kuskuren ki a cikin gidan nan. Kina ji na? Kina ji na? Na gaya miki. Me shagen taurin kai yarinya da bata jin magana. Wai me yasa ne dan Allah Habib baka ƙauna Anisa kwata kwata? Me ce maka ita ko wannan yarinya kai wannan mugun tsananta ta?
No, wallahi ba komai, kawai ni bana son tana shiga.
Dan ba ka saurara mu. Me ya laifinta? Menene rashin shiga baka son ta shiga harkarka? To bari in gaya maka wani abu. Da ni da dan uwanka mun gama yanke hukunci, yarinyar na ita zaka aura.
Aure kuma Hajiya?
Kwarai kuwa.
A Hajiya, ni wallahi yarinyar nan ko yarinyar da ba ta ganin mutuncin mutane.
Dan ba ka saurara ma, ina ma magana kana maida mun. To ko kana so ko baka so sai ka auri yarinyar nan Anisa. Ko yau za a daura muku aure kai da ita, gobe ka sha guba ka mutu. Can ta matse maka aure sai an yi shi babu fashi, matsawar ina numfashi.
A Hajiya, dan Allah dan Allah, in ma wasa kike ki haƙuri Hajiya.
Ya haka?
Hajiya, dan Allah magana nan inda gaske ki haƙuri. Wallahi kwata kwata ni ba ta burge na.
Ka saurara mun. In na ƙara jin zancen ba na ƙaunarta a cikin bakinka sai ranka ya ɓaci. Ya zaka ringa gama wannan yarinyar nan baka san ina da alaƙa da ita ba ne, baka san ƴar uwata bace? Kana kallo na kana gaya wannan maganganun? Saboda kai baka da kunya? To bari in gaya maka kaji. Aure dolan ka ko ka so ko ka ki sai an yi shi.
To amma Hajiya, mutum baya son bana son ta a cikin zuciyata, auren nan ko an yi shi fa bai zama lalle a samu abin da ake so.
Mu muna son ta a cikin tamu zuciyoyi. Kuma dolan ka a samu abin da ake so. Eh. Za ka gaya mu wani bai zama lalle kai da ba za ta taimaka maka a haɗa zuri'a mai kyau. Zancen banza. Simi simi da shi sai ka ce wani na Allah.
Ki ɗauki wannan a matsayin jarabta. Dama haka rayuwa take. Kin ji?
Na shiga uku. Mun san mene wa Hajiya ba. Kwata-kwata ba ta son tarayya ta da kai.
Allah sarki. Ba komai, baki mata laifin komai ba, kawai son zuciyarta ne.
To ni wannan wace irin rayuwa ce? Lallai sai Hajiya ta raba ni da kai kenan. To wannan wace irin rayuwa ce? So take lallai sai ta raba ni da kai.
In Allah ya ba abin da zai raba mu da ke. Kin ji? Ki haƙuri. Komai ba ina tare da
Kun ji kunya. Maciya amana kawai. Allah ya tona muku asiri. Ke da ma na fahimce ki, ke ke sai yana mun wulakanci a cikin gidan nan ko?
Ah, haba Anisa, me yasa kike kina gaya mata irin wannan maganganun ne?
Banza mana. Wulakantacciya mara asali kawai. Kamare ni akan wannan jakar?
Na mare. Idan kika kuskura kika ƙara faɗar kalamai irin haka, sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan nan.
Wallahi sai Hajiya ta ji wannan.
Ki gaya mata.
Me yasa ka mare ta?
Baki ji irin kalaman da take gaya miki ba ne?
A'a, ni da ka sani da baka buge ta ba.
Ba na sani ban buge ta ba.
Ni za ka mai yar iska? A kan me za ka mare ta saboda wata? Saboda me? Dan me?
Yanzu Hajiya, akan wannan yarinyar shine zaki mare ni?
Kwarai da gaske na mare ka, kuma yanzu da ma fara maranka a cikin gidan nan.
Hajiya, don Allah dan
Imin shiru. Tsohuwar munafuka, ai kike kika assasa wannan bala'i a cikin gidan nan. Kuma bari ga miki wani abu. Daga yau, daga yanzu ki tattare na ki ba ki ba gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Kina ji na?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kuma kar ki manta da sharaɗin da kika ɗauka kafin ki rabo da ni daga gidan iyayena.
Takori, zan ƙara lalata miki sharaɗina don ki riƙe.
Da daga nan.
Yarinyar nan ki riƙe ta tsakani da Allah kamar ke kika haife ta.
Ba damuwa.
Kin ga ita kaɗai dai Allah ibani a yanzu. Don Allah ki riƙe zumunci, ki riƙe ta tsakani da Allah kamar yadda kika yi ma.
Ba damuwa yaya, insha Allahu rabbi zan riƙe Latifa amana kamar ni na aife ta. Ke ma kuma Latifa ki riƙe amana ta.
To, ke da kika sani. Ke ma kin karya min na sharuɗan a cikin gidan nan, saboda haka na gaya miki ki.
Tattara ki bar gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Ki ɓace abin da gani.
Da Allah ki haƙuri.
Oh, ba za ki tafi ba? Ba za ki tafi ba? Oh, za ka rama mutane? A'a, can ki za ka rama mutane. Sai in ce ma bismillah mu buɗa ni da kai. Mara kunya fitsararre. Ko akwai wani magana ne?
Ah.
Ɗan rainin wayo. Ke kuma da Allah ka fara can. Kin tsaya ba abin da yake sai wani hi hi ke da aka mara. Ke sake ce ba mace ba. Ba abin da yake iyawa sai karere banza a cikin anan. Ga inda zaki je tanki abin da zai amfani baki bakin kasa komai. Ƴan ƙauye ta zo da ƙauye ta ƙwace miki saurayi. Ke kin kasa komai.
Ana zo maki.
Da rashin da shi ba guri. Ke masu da kan huce a kanki.
Wannan wani irin wulaƙanci ne? Gidanki ne nan za ki kori yarinya?
Au, gori ma za ka min na gida?
Na yi miki gorin. Gidan da ke ne? Ko kuma akwai wani abu naki a cikin gidan? Ba na son wulaƙanci ba. Me yarinya ta miki da har za ki kore ta? Wannan wani irin rainin wayo ne?
A'a, kawai saboda wani kawai za ka fitar da ke da bala'i da masifa, kawai za ka riƙe da faɗi haka.
To me ta miki? Gaya mun mana, gaya mun. Da rabon gorin kunya gaya mun me ta miki? A kan me?
Kai ka daina irin wannan dan Allah. Ita ta jawo abin da ya sa na kore ta, shi yasa ba za ta tsaya gaban jiki ba. Kawai ta kalli da masifa ni kaɗai.
Saboda ba ke kika haife ta ko to ɗan kowa ne ba ga miki. Kuma duk abin da kike ta gudu kike ta wannan aure ne ko? Insha Allah kina raye za ki ga ya tabbata dan aikin gama ma ya riga ya gama. Duk abin da kike yi wani tunani wani tunani ki ma daina, ki daina shi.
Kamar yaya? Ban fahimce ka ba, kamar yaya?
Ban taɓa hana abin da ƙanina yake so ba, wallahi ko menene shi duk tsadarsa sai na mallaka masa shi, kuma in Allah ya yarda zan shiga gaba sai wannan abin ya tabbata. Kuma kina raye raye kuma sai kin participate. Ni na da wannan tabbata da can wani.
Aure wallahi ba a isa ba. Dole ne in sake sabon dantse a cikin gidan.
Salamu alaikum. Na gajiya. Muna lafiya. To sannu sannu. Yawwa.
Sannu da zuwa.
Sanninki. Muna lafiya.
Lafiya lau.
To.
Ya su Hajiya?
Lafiya su kalau.
Alhamdulillah, sannu da zuwa, maraba.
Mahaifin kina nan?
Alhaji, ya hanya?
Wala alhamdulillah.
An zo lafiya, ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sannu da zuwa.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma Amin, amin.
Allah kuma ya kara lafiya. Sannu fa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Wato baban Latifa, duk dai abin da yake tafa da ni ka sani. Sai dai roƙona Ubangiji Allah ya sa ka karɓi buƙatar nan tamu ka biya mana ita.
Alhamdulillah Alhaji, na ji bayananka. Kuma na yi murna, ba zan ƙi duk abin da ka, domin duk wanda ya zo ya ce yana son naka, To mai ƙaunar ka ne.
Wannan gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya sa albarka.
Allahumma amin.
Ya sa da mu kuma za a yi.
Amin.
Kuma duk abubuwan da suka faru a yi shi kamar bai faru ba.
Insha Allah.
Saboda idan aka daka ta zuciya da shi ɗan zumunci sai ya lalace.
Wallahi, wallahi baban Latifa.
Babu komai.
Wallahi.
Komai. Ta kori bata kyauta ba da abin da ta yi. To amma idan aka ce za a bi ta zuciya da shi ɗan, sai zumunci ya ɓaci.
Wannan gaskiya ne.
To na ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara, wata jarabta da Ubangiji ya kawo mana a cikin danginmu, ya wuce.
Gaskiya ne.
Abin da ka zo kuma da shi akan maganar Latifa da Habibu, na amince.
Alhamdulillah.
Tabbatar mana da
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Wato duk inda zumunci yake ba a so ya yanke.
Gaskiya ne.
Kuma da abu ya faru a bari na gaba ya ji, sai ga an zo an warware wannan matsalar. Wallahi baka ji yadda na ji ɗaci a raina da na zo na tarar bata gidan nan ba. Na saba in na shigo gidan nan in ganta yadda ka san gidan mahaifinta. Wallahi.
To ai mahaifinta ne kai mana, Alhaji.
To.
Matar ka fa kanwa ce a gari.
Allah sarki.
Kaga ko babu raina, in dai da zumuncin ku masu riƙe ta ne.
Sosai.
To Alhaji, ina maka albashir. Da abin da ka zartar akan Latifa, wallahi na amince.
Allah ya saka da alheri.
Ba na buƙatar wani abu da zaka ci abu, ni dai na baka wuƙa da nama, kai abin da kake so.
Allah ya saka da alheri.
Eh. Kuma ka gaya ta kori abin da ya faru, kar ta ce za ta ji kunya ta zo mu haɗa ido.
Allah ya saka da alheri.
Ni dan uwanta ne.
Allah sarki.
Ya wuce.
Allah sarki.
Eh, wannan tsakanin su ne da yarta, ni ma tsakanin.
Allah ya biya bukatu. Allah ya biya bukatu baban Latifa. Allah ya biya bukatu baban Latifa.
Amin, ya Habibu.
Alhamdulillah yana nan. Eh. To ke ja'ira. Ai da na zo da sai ki abin ya faru. Ko gidan muku sannu fa mana. Sannu sannu, Allah ya ƙara lafiya. Ya farka. Na ce da abin ya faru ai bai kamata ki taho ba, sai ki shiga koda makota ne. Idan kika ga na dawo sai ki zo ki gaya min.
Haka ne, da yake lokacin Abba bana hayyaci na ne, shi yasa na.
To babu komai. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. A daina biye wa zuciya dai. Duk abin da ya faru sai a gaya wa na gaba. A ce gashi gashi gashi.